Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo da ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin. Sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka je kai select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka yi hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya burge ka kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai kai sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani, wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da karatukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin malaman ɗariƙa kamar Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Alkabari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya. Muna yaɗa karatukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man walahu min as-sahabati wat tabi'in ila yawmiddin. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sadatul kiram na faɗin duniya. Godiya ta tabbata ga Allah karo na biyu bisa ga ara mana rayuwa zuwa ga wannan rana ta ranar Juma'a mai albarka. Al'umma na wannan majamu'a, gidan ɗaliban ilimi da ma shauran majami'u, alkhairin Allah ya kai gare ku duka. Duba ga wannan magana da take faruwa ta wannan la'anannen Allah fasiki fajiri wanda ya tara dukkan ƙa'id, ko in ce dukkan ƙawa'id na fujuri da fusuki suka tattaru a kansa, a Rabi'u kenan, wannan tsohon lauya wanda muke fata insha Allah wannan aiki nashi na lauya ya sa shi ne sanadin halakarsa duniya da lahira. Allah sa wannan aiki nashi na lauya ya zama shi ne sanadin afkawa shi cikin azabar Allah kamar da ya zaɓar wa kansa. Dama shi lamarin duniya haka yake ai. Idan kuka duba lauya Barista Hashim, ai aikinsa na lauya ba sai an ce maka zai yi sanadinsa zuwa ga aljanna ba, ba sai an ce maka iyayensa ba su asarar kuɗin tara ba. Shi ko wannan la'anannen Allah, mutumin banza, fajiri, fasiki, ai lauya Rabi'u, in aka ce maka iyayensa sun yi asarar kuɗin tara, ai ba a faɗi ƙarya ba, domin babu asarar kuɗin tara ga ɗalibi irin a ce kamar aikin lauya da aka san aiki ne na amana, amma kai ka baddala shi, ka harafa shi, ka mai da shi aiki ainihin na cin amana, da kuma kai kanka ka tozarta kanka, ka tozarta wani. Barista Hashim, kowa ya san yadda aikinsa yake, kuma da kansa ya yi alfahari na alkhairi, ya bugi ƙirji, ya tabbatar ko a yanzu Allah ya bar shi ya mutu, ko bai ƙara kare wani a kotu ba, karatun da ya yi da wahalhalun da ya yi a legal ba su tashi a banza ba. Wanda kuma wannan la'anannen Allah fajiri fasiki Rabi'u, ai ba sai an ce maka iyayensa sun yi asarar kuɗin tararsa ba. To da haka abin da ni zan faɗa a nan, mu Rabi'u, abin da ya sa na faɗi wannan maganganu a kansa, na la'anta, na tsinuwa, na ce iyayensa sun yi masa asarar kuɗin tara, shine duk mutumin da ka ga shi a kankin kansa baya neman wa kanshi alkhairi, baya neman wa kanshi duk wani abin da ya shafi khairi sai sharri, lokacin da ya tsindima kan cikin bala'i, Allah ya nabbahar da shi ta hanyar tonan asirinsa. Kun san fa duk sanda ka je za ka yi wani sharri ko wani masifa, lokaci ɗaya Allah ya toni asirinka, wannan yana nuna Allah yana son ka ne. Dalili shine wannan tonan asirin naka zai iya zame maka alkhairi. Idan ka ga baka kai ga ci ba, ka dawo ka tuba ga Allah.
Ka koma zuwa ga Allah, la'alla ma ka tuba, Allah ya karɓi tubanka, har ma ka iya ka nemi afuwa a gun wanda ka nufi ka je ka cutar da shi. Amma shi wannan mutumin banza, kun ga da yake Allah da Allah ya toni asirinsa, sai ya zama idan ya bar nan sai kuma ya ɓilla can, idan ya bar nan sai ya ɓilla can, duk a cikin shari. Ya kasa fahimtar cewa in bai wasa ba, wannan wasan da ya shiga shi zai yi sanadiyar daƙilewar aikin shi na lauyanci gaba ɗaya. Zai zama na ko faɗa na yaro da yaro ba za a ɗauke shi lauya ba. Kuma da wannan nake roƙon 'yan uwa ku ɗaga tafi a hannunsa, insha Allahu a harkar lauya Allah mai da shi mujiya tafi shi farin jini. Wannan mutumin Rabi'u, kamar da kuke ganin shi, ai wasu sun san shi, kamanninsa suna kama da abin da Hariri yake faɗa, wanda lillahi daru Shekhunal Fadil, ko in ce Shuyukhunal Fudala, dama tuntuni sun faɗa, sun yi zama da shi sosai kafin a fara shari'ar nan, sun fahimci cewa idanuwansa ma suna nuna shi ba mutumin banza ba ne ba. Irin mutanen nan da ake faɗa, tabban lahu min khadi'in mumaziki asfara zi wajhaini kal munafiki yabdu bi wasafaini bi aini ramiki zinati ma'ashuqin wa launin ashiki. Kusan shi da irin yanayin da ya ɓalla kenan. Wannan shine sifar da Rabi'u la'anatullahi alaihi, wannan barista, ya shigo mu. Ya shigo mu ne a biwasafaini, ya shigo mu ne biwasafaini bi ainihin ramiki zinati ma'ashuqin wa launi ashiqin. Amma kuma a haƙiƙa shi shine khadi'in ne mumaziki asfara zi wace haini kal munafiki, wanda a yanzu ta tabbata ma munafikin ne. To da haka insha abinda muke faɗa, mu ba za mu yi masa nasiha ba, muna gaya masa idan ya shiryi wannan dagar, to muna tabbatar masa da cewa ƙarshen shi ne ya zo, kuma za mu ɗaga tafi a kansa, za mu haɗa shi da Allah. Da ji tsoron wannan addu'ar tamu bakan damiya ta cewa rabbi alaika alaika biman halla wa salla kuwahu alaina, ita ce take bibiyarsa. To da haka ni abin da nake faɗa, kar a ce mu sassauta a kansa ko mu masa nasiha ko mu faɗi wani abu ko kuma mu duba wani, babu wannan. Domin me? Kamar da Hariri yake faɗa a cikin littafinsa, yake cewa akwai inda yake wata magana, akwai inda yake wani zance, inda yake wani zance a cikin littafin Hariri, inda yake cewa walastu lil mujiba haqqan liman la yujibu la haqqa ala nafsihi. To mu ma wannan shine muke faɗa, mutumin da bai wajabta wa kanshi gaskiya ba, mu ba za mu yi masa nasiha ba, ba za mu nasabta masa dole sai mun fito mun masa nasiha ba. Domin me? Shi kanshi bai yi wa kanshi nasiha ba. Da haka a ƙarshe kiran da zan yi ga 'yan uwa Kafawa, wannan matsala da ta taso ta wannan Rabi'u da Baffa Ɗan Agundi, mu tsaya mu nutsu, mu san ta wace hanya za mu magance wannan abin. Dalili, muna kallon abu kamar wasa, amma ana wasa da hankalinmu, ana kaɗa mu guri-guri, ana kaɗa hankalinmu, ana wasu abubuwa da tafiyar nan tamu tana da shugabanci kala-kala. To abin da nake so shine, wai har yanzu lokaci bai yi gare mu da za mu ci da tsoro mu fito gadan-gadan Mu ba da ranmu da jikinmu da dukiyarmu fansa ga tafiyar mu ba. Shawara ga 'yan uwa, mu sani duk wasu abubuwa da shaiɗan yake raya mana na tsoro, a yanzu ya bayyana gare mu an wuce wannan lokacin. Wannan jiha tamu ta Kano jihar mu ce da muke da 'yanci mu duk abin da ya shafe mu. Lokacin da aka tsorata mu, aka hargitsa mana lamari, an yi shi ne lokacin da ake cewa waqatus sukuti wa luzumul biyuti fa inna man takallama ya mutu. A yanzu an wuce wannan lokacin, an wuce lokacin luzumus sukut wa luzumul biyuti, an wuce. Ba mu fahimci haka ba. Ba zan manta ba, akwai ɗan kankamba da karambani da kwanaki na yi a gidan rediyon Ƙibla. Sanda za a yi wannan abun, an samu 'yan uwa da suke ta magana kamar in aka yi wani abu zai faru. Shamatin daga Kano ya shiga Ƙibla ya yi raddi ga alƙalin ƙauye ko kuma ya yi magana akan matsalolin nan, kamar akwai wani abu. Wanda a lokacin ni jikina, ko a jikina, wallahi ko a jikina ƙarin ƙarfin gwiwa na samu. Na riga na san cewa yanzu an wuce lokacin da wannan waɗanda suke wannan wasan, kuma mu muka ba da kan mutuntuni. Wannan Rabi'u da yake shiga gidajen rediyo yake iskanci, idan mun yadda mu jagorori ne, jagororinmu na midiya, jagororinmu na tafiya baki ɗaya, jagororinmu na al'amura, tafiyar kafi tana da group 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 group, ko ina suna ji da kansu. An rasa waɗanda za su fito su ɗauki nauyin yin maganin wannan shaidanci da iskancin da Rabi'u yake wa malam. Rabi'in nan nawa yake? Waye shi? Me aka yi aka yi shi? Me aka yi aka yi shi? Waye shi a ƙungiyar lauyancin? Yau idan muka damƙe shi a ƙara, akwai lauyoyin da za su zo su damƙe shi su ƙwace shi. Ba sai mun ƙwaci haƙƙinmu a kansa ba. To ban ce a kai ƙarar shi ba, ban ce a je a tare shi a yi masa wani abu ba. Shawarar da nake bayarwa a nan Kano, Rabi'u yake shirya da 'yan jarida. Shin Rabi'u ya fi mu kuɗi ne ko ya fi mu gatan da zai biya kuɗi ya shiga gidan rediyo ya ci zarafin malam, ya faɗi munanan maganganu, 'yan jarida su yaɗa? Ran da Rabi'u ya shiga gidan jarida kwanaki ya ƙaryata malam kan maganar da malam ya faɗa wacce ba ta da haɗi da shi, amma ya yi amfani da shi saboda yana ƙoƙarin yin wata siyasa ya janye hankalinmu, ya shigo mana da wata rigima, mu kuma mun bi shi a kai. Mu fita daga kan abin da ya kamata gare mu, mu koma wata rigima da wani shashasha fajiri fasiki da ba kowan kowa ba. Ran da ya shiga ya ƙaryata malam, kamata ya a gidan rediyon da ya shiga, idan 10,000 ya bayar ya magana, mu ba da 30,000 mu yi magana a gidan rediyon mu ƙaryata shi. Ɗan jarida duk inda yake, ba za ka zo kai magana akan wani sannan wani ya zo ya kare kansa a biya shi ka ce ba zai ba, ba zai haɗa ba, zai haɗa. Yadda ya Rabi ya je ƙarerayin nan, a samu zaƙaƙurai a cikin mu su je gidan rediyon su shira da gidan rediyon, ko su gayyato taron 'yan jarida su shira da su. Abinda wane wane ya faɗa akan malam ƙarya yake. Menene? Malam yana magana akan lauyoyin da yake ɗauka ake musu barazana, ba magana yake akan Rabi'u ba. Rabi'u ha'incinsa da yaudararsa ta bayyana, shi baya cikin waɗanda malam ya ce ana musu barazana suka bar tafiya. A'a, shi ha'incinsa ne Allah ya tona asirinsa aka kore shi. Yanzu ana magana ne akan waɗanda suke zuwa dan su dan Allah ake musu barazana ake kore su. Su malam yake magana. Shi kuma barinsa da rabuwar shi da malam ha'inci yawa malam da yaudara, Allah ya tona asirin shi, malam ya kore shi. A tantance wannan, idan ya isa ya fito ya tanka, a faɗa wa 'yan jarida ga dalili abin da yasa ake ta wannan tsalle-tsallen. Shi ha'incinsa ne ya bayyana, ga hujjoji, ya je ya ce wa malam kaza, ya ce da malam kaza, Allah ya tona asirinsa, shi isa ake ta wannan abin. Shi kuma waɗanda malam yake magana sun zo an musu barazana, ba su ba shi ake magana ba, wasu ne daban. Amma aka rasa waɗanda za su je a Kano su shirya da 'yan jarida su bambance wannan. Ɗan jarida duk yanda ya kai ga interest, akwai abin da idan ka biya shi zai maka. Ba iya su ne gidajen rediyo ba.
A yau da aka saka Rabi'u yau malam wannan cin mutunci, ya kamata duk gidajen rediyon da suke Kano, akwai gidajen rediyon da za mu biya su, za su saka raddi ga wannan maganganun na Rabi'u. Kuma su kansu 'yan jarida za su iya haɗawa. Idan suka haɗa, za su kunna gashi nan abin da wane ya faɗa, amma ga abin da ɗaliban Sheikh Abdul suka ce. Kamar da muka sani, za su faɗa cewa inda Barista Rabi'u kaza kaza ya kaza, amma sai dai ɗaliban shehin malamin a Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ga abin da suka faɗa.